Sannan ba waɗancan abubuwan da suka faru can da kurum ɗaiɗai ba, a'a, abubuwan da sun ka faru a wannan zamanin ma suna ƙara tabbatar da cewa sun san Annabi Muhammad, sun san Alƙur'ani littafin Allah ne, sai dai ba a son a fito a bayyana ma duniya. Wanda ya fara shiga cikin wata, da ya ji kiran sallah cikin wata, ya dawo duniya ya ci ya ji ɗumi cikin wata, bai san harshen da ake magana ba, shi Turanci ya sani. Ya shigo cikin ƙasar Egypt, yana yawo sai ji kiran sallah, sai ya ruga ya ja mutane ce wannan shine sautin da na jiya cikin wata. Daga ƙarshe har takunkumin yawo sai da aka same shi, ya daina zagaye duniya, domin mai kada ya barbaɗa wannan fahimtar ta yaɗu a cikin duniya, mutane su gano cewa addinin Musulunci gaskiya ne, ana kiran sallah har cikin wata. La haula wala quwwata illa billah. Haka ma scientific facts ga sunan daban-daban waɗanda suke nuna cewa Alƙur'ani littafin Allah ne haƙƙul yaƙini. Akwai scientific facts ga sunan daban-daban. Ƙarfe wannan da muke amfani da shi mu yi kayayyaki na buƙatocin rayuwarmu, wanda asali gino shi aka yi cikin ƙasa ko? Dukkanin 'yan adam inda aka fito zato ake ƙarfe asali ne cikin ƙasa yake. To sai gashi Alƙur'ani ya tabbatar da cewa asali ƙarfe daga sama yake, kamar ruwan sama Allah ya watso shi. Cikin rana Allah ya sa ta huro shi, ya zo ya tuɗe bisa ƙasa. Duk inda ya tuɗa in an gina za a iya tono shi, inda bai tuɗa ba ko an gina ba a ganin shi. Nan Najeriya a Ajaokuta ko? Nan Najeriya kun ga muna da ƙarfi, don haka da aka amayo shi ya tuɗo har cikin Najeriya yake. Wa ya taɓa tunanin ƙarfe daga sama aka saukar da shi zuwa ƙasa? To sai gashi Allah Maɗaukakin sarki ya ce laqad arsalna rusulana bil bayyinat.
لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره ورسله بالغيب إن الله قوي عزيز.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce laqad arsalna rusulana bil bayyinat. Tabbas qad bi kulli tahqiqin arsalna rusulana, mun aiko manzanninmu bil bayyinati da ainihin shiriya, shiriyoyi waɗanda suke bayyanannu, hujjoji bayyanannu. Wa anzalna ma'ahumul kitaba, ko muka saukar da littattafai tare da su, wal mizana da ma'auni, kitabu wa sunna kenan. Al mizan yana nufin sunna. Li yaquma nasu bil qisti, domin mutane su tsayu da adalci. Wa anzalna al hadida, muka saukar da ƙarfi, fihi ba'asun shadidun, cikin ƙarfen nan akwai anufin yaƙi wanda yake mai tsanani, ko kuma akwai abin ƙere-ƙeren kayayyakin yaƙi waɗanda suke masu tsanani, wa manafi'un linnasi, da kuma amfani ga mutane. Ma'ana anan wa anzalna hadida, muka saukar da ƙarfe. Kaga ƙarfe saukar da shi aka yi, asali ne ba cikin ƙasa yake ba, ba cikin ƙasa Allah ya halicce shi ba, saukar da shi aka yi. Sannan da aka saukar da shi, ƙarfe yana da element ne, yana da atomic number, sannan yana da mass number, ko ba haka yake ba? Sannan yana da isotopes, ko ba haka yake ba? To sai ga shi ƙur'anin ya fito da atomic number nashi da mass number nashi, saɓanin ƙira'at da aka samu da nambarin na ayon ƙur'ani, kuma sai ga shi ya fito da abin da ake kira isotopes na ƙarfen, wanda sai da aka gano proton, Neutrons da electrons sannan aka iya sanin wannan ko atomic structure. Sai da aka gano yawan protons sannan aka san atomic number. Aka san yawan neutrons sannan aka yi adding neutrons to protons sannan aka gano mass number. Sannan aka ɗauki isotopes aka samu relative atomic mass. To duka waɗannan calculations ɗin fara su da ƙari su ga baki ɗaya ga sunan cikin Suratul Hadid. Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya fitar da su. Da wannan ɗai ya isa ya sa su gane menene wani irin littafi ne Alƙur'ani. Shin littafin wasa ne ko littafin Allah ne? To wallahi sun san littafin Allah ne. Wani malami cikin Yahudu ya ce, afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat. Da za a ɗauki wannan aya ɗaya a tsaya a yi fidarta, da ya isa ya sa duniya ga baki ɗaya ta koma musulma. Hikimomin da a cikin raƙumi da za a ɗauke su da ya isa ya sa duniya ta koma musulma. Akwai technology cikin idanun raƙumi, akwai technology cikin kunnuwan raƙumi, akwai technology cikin cikin raƙumi, zaman da yake bai sha ruwa ba, da process wanda yake ya converting in fat into water da makamantansu. Duka akwai su, akwai hanyoyi, akwai abubuwa na ban mamaki da dama cikin jikin raƙumi waɗanda sun isa su sa duniya ta yi imani da Alƙur'ani littafin Allah ne. Akwai abubuwa waɗanda sun yi zurfi da yawa, bayanin su ba kowane mutum ke iya ya ɗebe shi ba. Sun yi zurfi da yawa waɗanda ke nuna mana cewa Alƙur'ani littafin Allah ne. Kuma scientifically waɗancan malaman na kimiyya kuma sun san su, kamar misalin da na bayar shekaran jiya na speed of light. Mala'iku an halice su da mi? Da haske. Don haka zai move with the speed of what? Speed of light. To tafiyar da suka yi zuwa sama a cikin yini wanda kwatankwacin wannan yinin shine mi? Shekaru 1000. Shekaru 1000 menene? Time ne. Ga time, ga speed, ga distance. Kaga distance, speed is equal to distance all over time. So da za mu tsaya mu yi calculation, mu zo mu ɗauki period na ainihin moon. Idan muka ɗauki wannan period nashi, sannan mu dawo mu yi amfani da other values waɗanda dukkaninsu they are clear, ba babu wani ɓoyayyen abu. Da simple calculator ma wannan ko ta wayar kana iya yi ne. Mu zo mu buga mu fitar, mu gama mu fitar, mu buga mu fitar, za mu fitar da speed of light cikin Alkur'ani mai girma. We have speed of light 3 times 10 to the power of 8 meter per second. Muna da shi, wanda duk yaushe na suka san shi. Ka kalla ka gani laws na relativity waɗanda Albert Einstein ya yi, aka ce ya yi revolutionizing na abin nan science, ya jaye science ɗin da Sir Isaac Newton ya yi, ya kawo ya buɗe sabuwar chapter ta harkar kimiyya. So waɗannan theories na relativity ga su a cikin ƙur'ani ga fili lafiya lau. Ɗan adam bai taɓa sanin akwai wani yini wanda ya fi yinin duniya tsawo ba. Ko ya taɓa sani? Yinin Jupiter, akwai planet inda yinin ta ya fi shekarar ta yawa. Idan ka ce yini ɗaya shekara ɗaya, sai shekara ta ƙare, sannan bayan an ɗauki tsawon lokaci da ƙarewar shekara sannan safiya ta waye, sannan yini ɗaya. Don haka idan ana lissafi a wannan planet ɗin, to shekara gajeren lokaci ne bisa ga yini, ko kuma mu ce bisa ga kwana ɗaya. Akwai planet inda idan ka tafi can kamin gari ya waye nan sai mun shekara 200 da wani abu.
Sannan gari ka wayewa can, kwana ɗaya na can. Wa ya san da wannan? Sai da ba duk da wannan kimiyyar ta zo. To tuni shi Ƙur'ani ya riga ya gama faɗin wannan labarin. Tuni Ƙur'ani ya riga ya gama faɗin wannan labarin. Wanda dole sai an yi amfani da time and space da makamantansu, sannan aka iya sanin waɗannan kimiyoyin waɗanda ba a san su ba sai da baya. Shi yasa a kan sanin waɗannan abubuwan ma aka ce ma Albert Einstein greatest scientist of the 20th century. To a 20th century ya san wannan abin. Shi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tun 7th century ya riga ba da labari. Sama ga shekara 300 da sun kauce, tuni har ya wuce wannan kimiyyar. To idan Albert Einstein zai zama greatest scientist na 20th century, shi Annabi Muhammad na wani century kenan? Kun ga of all time kenan ko? Ya rayu lokacin da ba microscope, lokacin da ba kayan bincike, ba telescope, babu waɗannan satellites da ake aikawa cikin sararin samaniya, babu wasu kayayyakin na'urori. Ya rayu cikin Larabawa waɗanda suke cikin hamada, waɗanda saboda jahiliya ka haifi ya mace ka turbuɗe ta, kuma ka dawo kana neman auren maka ɗiya mace, kuma mace ta haife ka. Akwai mu ana faɗan ƙabila da ƙabila saboda abin da bai kai kawo ba, a yi shekaru ana faɗa. Ba su da aiki sai shaye-shayen giya. To amma kuma ya tashi cikinsu ya zo da kimiyyar da malaman ma yau ɗin nan har yau ba su gama gano wannan kimiyyar ba. Wallahi Yahudu ya san Annabi Muhammad. Ya arifunahu, sun san shi, kama ya arifuna abna'ahum, kamar yadda suka san ƴaƴan da suka haifa. Sai dai mi suna ɓoye shahada ne, suna ɓoye abin da suka sani ne na gaskiya, ba su son su faɗi. Domin ku ta kowace hanya su ba su son a yi imani da Annabi Muhammad, ba su da maƙi duniya tamkashi. Don haka duk abin da zai sa a ce a yi imani da Annabi Muhammad, to ba su bayan wannan abin. Don shi na suka yi musu Annabi Ibrahim, suka ce babu Annabi Ibrahim ma kwata-kwata. Da dai su imani da Annabi Muhammad, to gwamma su imani da babu ma Annabi Ibrahim, ƙarya ce, ba a yi shi ba. Ba a yi Annabi Ismail ba, ba a yi Annabi Ishaq ba, ba a yi Annabi Musa ba, ba a yi sauran annabawan Banu Isra'ila ba. They are just a mere tale. They are just tales. Tatsuniyoyi ne kurum. Don kada su imani da Annabi Muhammad. To amma alhamdulillah, shi kan Allah maɗaukakin sarki ya alƙawali sai ya cika hasken shi. Suna faɗa da shi ta can, musuluncin na bullo musu ta nan. Yana daga cikin fassarori na tulu'u shamsi min magaribiha, huduwar rana daga mafaɗarta. Tabbas rana wannan kaskon rana zai huɗu daga mafaɗa. Ai da duniya ta canza direction na rotation nata, shikenan. Da ta canza direction da take zagaye, rana za ta huɗu daga mafaɗa ko? Don haka other planet duk sun yi wannan ai. Other planet duk sun yi wannan. Once in a time sun taɓa canza direction da suke juyawa, a rana ta hudo musu mafaɗarta. Wannan duniyar tamu ita ake jira, kuma ranar na nan tafi. Ran da mutum zai ɗaga kai, maimakon ya ga rana ta hudo daga yamma, daga gabas, sai ga rana ta hudo daga yamma. Ranar da mai aukuwa ta auku, ranar da mai tuba zai tuba, alhalin kasancewa an rufe ƙofar tuba. Kowa a wannan yanayin zai tuba, har ba Yahudan da ke da kangara zai daga hannu ya ce, "Inni tubtu al'ana, yau kan na tuba ya Allah, yanzu na tuba." Alhalin kasancewa lokaci ne wanda imanin mutum bai amfanin shi, mutane na ta halaka. To haka al'amari zai kasance. Allah maɗaukakin sarki.